Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon gagarumin bidiyon irin nasarar da rundunar jami'an tsaro suka yi wurin kama ɓata garin 'yan matan da suke tallafa 'yan bindiga da kuma 'yan matan da suke wa 'yan bindiga safaran makamai tare da wasu tarin alburusai. Shi yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin kallon gagarumin bidiyon, ku ji irin yadda 'yan matan suke bayani da bakinsu da kuma ta'addancin da suka aikata a doron ƙasa tare da tarin makamai da suke safara. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin mu kai ga sako muku cikakkun bidiyon, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Masu sauraro dai bari mu fara sako muku bidiyoyin ɓata gari 'yan fashin daji game da matan da suke tallafa musu. Bari dai mu fara sako muku bidiyon ɗaɗɗaya ku ji kowace da irin jawaban da take da kuma kowanne da irin jawaban ta'addancin da suka aikata a doron ƙasa suke faɗa da bakunansu.
Wannan mata da kuke gani, Hafsa, mijinta tsohon ɓarawo ne wanda a rikicinsu can a daji 'yan uwansa ɓarayi suka kashe shi. Kwamanda ne, ana ce masa Sheman Daji.
Wata baiwar Allah da muka kama da alaƙa da wannan abun da ya faru, mai suna Salamatu Sani, wanda take zama a Jaji nan cikin jihar Kaduna, wanda bincike ya nuna mana cewa ita za su kawo ma waɗannan makamai daga Kaduna nan a kawo, za ta anshi wannan makamai ta wuce da su zuwa Gwargwaji da ke Zaria. Daga Gwargwaji za a wuce da su zuwa Galadimawa. Ita wannan baiwar Allah mai suna Salamatu Sani tana nan a wurinmu, kuma bincike na yana gudana. Ta tabbatar mana cewa dama wannan saƙon take jira a kawo mata zuwa kawo, sannan ta wuce zuwa Gwargwaji. Daga nan wanda zai karɓa yana can zai karɓa ya wuce zuwa Galadimawa. So a halin yanzu bincike yana nan yana gudana insha Allah.
Ita ma wannan mata Salamatu Sani ga abin da ta bayyana mana dangane da wannan zargi da 'yan sandan ke mata na safara waɗannan makamai waɗanda aka ce ita aka kawo ma.
Sunana Salamatu Sani.
Me ake zargin ki da aikata?
Eh, ana zargina akan karɓan harsasai ne, kuma amma ban riga na karɓa ba. Allah ya farkar da hukumar 'yan sanda suka kama wanda zai bani, shine suka kira ni in zo in amsa saƙo, na same shi a hannunsu.
Hannun shi wanda zai baki?
Eh.
Daga ina yake?
Ni ban san shi ba, direba ne.
Daga ina aka turo kayan a baki, kuma waye ya turo a baki?
Wallahi ni ba a gaya min daga inda za a turo kaya ba, amma an ce min ina na ce ina.
A ina kike da zama?
A Kwanan Farawa.
To ya aka yi wanda bai san ki ba zai ce ki zo ki karɓi sako, ki zo ki?
To kaddara na ne ta zo da haka.
Kaman wannan abin tun yaushe kika fara?
Ban taɓa yi ba. Ni rabona ma da kasuwa na kai shekara 10 tunda ban san an yi gadon Kawo ba, ba na fita.
A wani ƙauye ko in ce daji da ake kira Daha Forest a ƙaramar hukumar Ɗan Musa. Mun samu labari cewa ita take ba da magani ko in ce tsafe-tsafe ga 'yan ta'adda. 'Yan ta'addan nan waɗanda suka shahara, musamman Sani Mohindinge. Masa wani abu da ake kira girka, kuma kamar yadda za ku ji daga bakinta ba musu take ba. Ya sunanki?
Faɗima.
Faɗima wa?
Alhaji Gambo.
Shekarar ki nawa?
Ina dai da ma gane shekaru.
Ki yi buɗe bakinki sosai, a ki yi magana da ƙarfi.
Ai shekarun nake so in
Za su kai 45 haka aka ce. To, a ina kike da zama?
Nan Daha nake zaune.
Cikin dajin Ɗaha?
A'a.
To, a can wajen Ɗan Musa?
Daha na ta haka da mu tashar Busa na haka, gidajenmu na haka bakin kwalta.
To.
Gab da hanya.
To, an ce ke kike bawa Sani Mohindinge asiri?
Ba gaskiya ba ne.
A'a.
Ni dai na yi mai girka.
Kin masa girka?
Na yi mai girka.
To.
Kuma ni ciwo ya sa na yi mai girka. Bai da lahiya, kuma lokacin da na yi mai girka tsakanina har ga Allah zan koma ma Ubangiji. Sannan ana cikin zaman lahiya.
Kika yi mishi wannan girkar?
Eh, kuma ba mutum ɗaya ba biyu ba, ana kai min waɗanda ba su da lahiya. Ina yi masu taimako na magani wanda bai da lahiya. Ni dai maganin da zan nike yi na ciwo.
Yanzu wancan naki ne?
Wanda bai da lahiya. Wannan nawa ne tsakanina da Allah.
Ɗaga mu gani. Wannan shi ma duk girkan ne?
Wannan kasuwa na saye su. Haka nan ma na saye su ₦50 50, ana jiƙawa ana haɗawa maganin farin jini na 'yan mata.
Me ake yi da su? Maganin farin jinin 'yan mata?
Eh, ko me aka bani wannan na saya.
To. To ita girkar ya ake yin ta?
Ita girka yadda ake yin ta, kamar in kamar iska ya shahi mutum. Ya je asibiti.
To shi iska ta taɓa shi ne?
Eh, ya je asibiti, ya je abin nan, sai ya je sai ya tadda an kai ma wata yarinya kamar haka.
To amma ai kin san Sani dai Moyin Dingi ai ɗan ta'adda ne mai kashe mutane.
Sannan ana cikin a gyara na farko. Tunda na yi mai aikin ai ba wannan lokaci ba ne. Lokacin da ɗaɗɗe ne ni tun da yake.
An ce har yanzu yana zuwa kuma ba shi ba har maganin bindiga kina ba su.
Wallahi, wallahi, wallahi na rantse da Allah in na san yadda za a yi a haɗa laya ɓata Allah ya ɗauki aron raina yanzu.
Da layar ɓata.
In na san yadda za a yi a haɗa girka shi kaɗai na sani wannan kuma har mata ina yi masu domin Allah.
Sai girka. To mun gode, je ki zauna.
Har mata.
Mun gode, je ki zauna.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato ƙanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura daidai Riyadul Qur'an cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12 kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya layin kan wuri Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor bayan likitan Makka. Sannan a Maraɗi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maraɗi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun bidiyon kenan da muka samu nasarar zaƙulo muku su a daidai wannan lokacin. Kun dai ji irin yadda aka kama mata ɓata gari da suke tallafawa mahara 'yan bindiga tare da ci gaba da tunzura ta'addanci a ƙasar ta Najeriya, musamman ma dai a yankunan arewa. Masu sauraro, muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin wani irin hukunci kuke ganin ya dace a ɗauka akan waɗannan mata ɓata gari masu ba da gudummawa 100% wurin harkar ta'addancin da ke ci gaba da addaban ƙasar ta Najeriya? Shi yasa dai muke so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin wani irin hukunci kuke ganin ya dace da ɗauka a kansu?